الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na al-maqamatu as-sadisatu wal ishruna wa tu'rafu bir-raqata'i. Ar-raqata, wai ar-raqata mai wake wake, mai wake wake, wato wata aka cuɗanya ta ko aka abin da yasa kiranta ar-raqata saboda wata wasiƙa aka rubuta a cikin muƙamar, harafin farko mara ɗigo sai a yi na biyu mai ɗigo, na uku mara ɗigo, na huɗu mai ɗigo. Haka ya rubuta wasiƙar. Kaga akwai gwaninta kenan, tunda a cikin haruffan nan guda 29 akwai masu ɗigo, akwai marasa ɗigo. Kamar ha bai da ɗigo, ha yana da ɗigo, ba tana da ɗigo, ta tana da ɗigo, tha tana da ɗigo. To haka nan sinun ba ta da ɗigo, shinun tana da ɗigo, sadun ba shi da ɗigo, dadun yana da ɗigo. To sai yake rubuta wasiƙar da a wannan gwanintar, idan ya sa harafin farko da ɗigo, misali raƙasha, raƙasha, kaga raƙasha, kaga na biyu da na uku duk suna da ɗigo. Amma kasara kaga duk ba su da ɗigo. Kaga za ha ba, kaga za ha ba, kaga tsakiya ƙarshe da ƙarshe suna da ɗigo. Ka gani ƙara'a, kaga ƙafin yana da ɗigo, ra bai da ɗigo, hamza ba ta da ɗigo. To haka ya shirya wasiƙar, gwaninta ce ta karatu, ya rubuta ma wani sarki ko wani alƙali bayan ya ci bashi, ya kasa biyan bashin, kuma mai neman bashin ya zo aka yi dogon rigima. To sai ya ce sai ya nannaushe shi don kai shi wajen biyan bashi, don ya kai shi wajen kotun rigima. Akwai kotun rigima, akwai kotun raddul mazalim. Ya ce to da ya ga bashi yake bin sa, in ya kai shi wajen alƙalin da shi alƙalin mai karɓo bashi ne, to shi ya ce bai da kirki ko bai da kyauta. Amma shi alƙalin da yake na rigingimu, shi yana da sauƙi kuma yana da alheri. Don haka da ya zo neman bashin, sai kawai ya ci kwalarsa yana naushe shi, domin a canza shari'ar daga kotun alƙali na mazalim a koma na jara'im. To da aka koma can kuma, da aka je kafin a shiga, shine ya rubuta masa wasiƙar, ya yabe shi, ya ziga shi, ya ziga shi a cikin wasiƙar. Shine alƙalin ya ji daɗin wasiƙar, ya sa aka biya masa bashin, kuma ya riƙe shi a hannunsa, ya ta bashi kuɗi har ya arziki. To shine ya kira wasiƙar da ya rubuta ma wannan alƙali da suna Arraqata, wato birgimar hankaka, ko kuma ka kira ta mai wake-wake ko cibiri-cibiri. Haddasa al-Harith bin Hammami, sai ka ji wani hadisi. Haddasa al-Harith bin Hammami, nomau dan mai himma ya zantar da mu. Qala ya ce, halaltu suqayil ahwazi, halaltu na sauka, alhalu almurtahilu, wani littafi na sunansa alhalu almurtahilu, ma'ana mai sauka da hawa. Littafin yana bayani ne akan masu karanta Qur'ani da sun je minal jinnatu wan nas su ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai su ci gaba da karatu. Da an je ƙasa sai a hau sama. To shine aka samu littafin suna alhalu almurtahilu, mai sauka mai hawa. To shine ya ce halaltu wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Halaltu suqayil ahwaz, na sauka a kasuwanni guda biyu na garin al-ahwaz. An kirawo kasuwanni guda biyu saboda ruwa ne ya shiga tsakanin kasuwar. Nan ana kasuwanci, nan ana kasuwanci, sai ruwa ya ratsa, korama ta ratsa tsakani. To sai ya zama wannan ana kiranta kasuwa, wannan ana kiranta kasuwa. Amma kasuwa ɗaya ce, kama a ce titi ya raba, ko gada ya raba, ko ruwa ya raba, ko hanya ta raba. To wannan rabawar da aka samu shi sa aka kira ta da wato a suƙayil ahwaz. Kaka kunna. Suƙayil ahwaz, wato shine ake kiranta da wannan. Su kasuwanni ne guda ɗaya ce amma ruwa ya shiga tsakaninta, shine ake kiranta kasuwanni biyu. Kun ga ai tasniya ne. Halattu suƙai, suƙai kaga maf'ulun bihi ne mansubun bil ya'i li'annahu musanna, wal musanna yurfa'u bil alif wa yunsabu Wa yujarru bil ya'i. To sai kuma ya zama mudafun ilayhi, al ahwaz mudafun, mudaf ya zama mudafun ilayhi. Labisan halata kauni labisan, ina mai sanya hullatal i'wazi, asin da asin na tsiya ko asin da asin na talauci. Wato talauci da ka gani tun daga sama har ƙasa na yi kwalliya da talauci. Ma'ana ka kalli kaina za gari hulata ta talaka ce, rigata tana nuna talauci na, wando na nuna talauci na. To shine asin da asin. Al'iwaz shine ka tashi baka da ko taro ko tasarara da ake cewa, ko taro ko ahu, ba shi da taro, ba shi da ahu, ba shi da nai, ba shi da ko sisin kwabo. Ko tasarara shine wato ƙurar ajihu, ita ce tasarara, titiri. To ko ita ba shi da shi saboda tsabar talauci, shine al-iwaz. Yace to labisan hullatan, an ce hulla shine ka sa riga da wando da hula iri ɗaya. Bahaushe yake kiransu asin da asin. Kamar ka sa fararen kaya, rigar ka fara, wandon ka fari, ko ka sa koraye ko shuɗaye, to sai a ce kayi hulla. Amma idan suka bambanta, wannan kalar daban, wannan kalar daban, to ba a kiransa hulla da Larabci. Shine Bahaushe yake cewa hula, hula. Shi kuma sai kalli ta saman, sai hula ta zama sunan hular ce. Mafi yawa hula kuma akan yi ƙoƙari ta yi macin da kayan da ake sawa, shi sa ake kira hulla. Shi Balarabe yana kiransa hulla, shine asin da asin, wato shiga ƙasa da ƙasa, to match. Falabistu fiha muddatan, falabistu fiha muddatan, na zauna a cikinta tsawon lokaci. In ka ce mudda, abin da baka sanya ko sati ko mako ko shekara ba, a'a, na dai zauna tsawon lokaci. Falabistu fiha muddatan ukabidu, ina gogayya da shiddatan tsanani. Ba daɗin zaman nake ji ba. Ukabidu, mukabada shine ka dinga kai komo da kyar kake rayuwa, ka ci na safe ka rasa na rana. Shine 111 ko 01 ko 000. 000 shine baka ci da safe, baka ci da rana, baka ci da daddare ba. 101 shine ka ci na safe ka tsallake na rana ka ci na dare. 001, ka tsallake na safe, ka tsallake na rana, ka ci na dare. Ka gani? Ko kuma 100, ka ci na safe ba na rana ba na dare. To shine wato ukabidu fiha shiddatan, ina gogayya da shiddatan tsanani. Wa uzajji ayyama muswaddatan, ina kuma tunkuɗa kwanaki baƙaƙe ƙirin. Yujzila kuma sahaba ko yana tunkuɗa muku, yana turo muku, yana koro muku girgije, yana kora muku girgije. Ayyaman kwanaki muswaddatan, baƙi ƙirin, ko baƙi wulik, ko baƙi siɗik, ko baƙi ƙirim, ko baƙi dulum, ko baƙi wilik. Muswaddatan. In an ce a sawida yayi baƙi, shine sawida. Aswad ɗan baƙi baƙi. Iswadda yayi baƙi wilik. Iswadda yayi baƙi ƙirin. Iswadda yayi baƙi wilik. Laraba suna da sai a ce hamira yayi ja, ahmar ya ɗan yi ja, ya ƙara ja, ihmarra ya ƙara ja, ihmarra yayi jajajir, ihmarra yayi jajajir. Sai a ce bayida yayi fari, abiyad ya zama ɗan fari. Ka gani, ibyadda ya ƙara fari, tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuhu. Iswadda ta yi baƙi ƙirin, ibyadda ta yi fari ƙal. To shine ya ce musu waddatan, kwanaki ne masu baƙi ƙirin. Wato ka san kace baƙin kwana siffa ce ta wahala, ma ce fararen kwanaki to masu daɗi kenan. Ila an ra'aitu, har ya zuwa na ga tamadiyal muqami, cewa zaman nan fa zai ɗore, ba alama za a bar garin nan. Cewa tamadiyal muqami min awadil intiqami, yana daga cikin bala'in ɗaukan fansa. Wato kamar wani abu ne aka kawo ni garin nan ake kwankwasa ni, kamar wani abu ne ba daidai ba aka zo garin nan ake, kamar ka cuci wani ne sai kuma ka shiga gurin da za a ɗaukan masa fansa. Shi yasa ce awadi jam'u adiya, kamar ka ce wata ƙiyayya ce ta al-intiqam, ɗaukan fansa ta kawo ka garin. Kamar ka ce ka cuci wani ne Allah yake saka masa. Fara maqtuha, sai na kalle ta ko na hange ta ko na harare ta, bi ainil qali, Da idon ƙiyayya. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala inni li amalikum minal qalina. Akwai ƙala na bacci, akwai ƙala na faɗa, akwai ƙala na ƙiyayya. Duk sun zo Alƙur'ani ko? Auhum qa'ilun, nan bacci kenan na rana. Qala qa'ilun minhum, nan faɗa kenan ko? Sai kuma ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ka gani? Kowanne ƙala ya zo da ma'anar bacci, ƙala ya zo da ma'anar faɗa, ƙala ya zo da ma'anar ƙiyayya. To shine ya ce faramaktuha, sai na kalle ta ko na harare ta, bi ainil ƙali, da idon ƙiyayya. Wa faraqatuha, sai na rabu da ita, mufaraqatu dalalil bali, ilin rabuwa ɗin nan da kufai wanda ya tsufa, a ce tsohon gida ne aka yi maka sabo. Kaga ai tashi daga tsohon gidan nan abin farin ciki ne. Ko kuma ai nan kana cikin kango ne sai aka baka gida, ko kana cikin rukashen gida, ko kana cikin bukka, aka zo aka kera gida aka ce dawo ciki. Saurin da kake ka dawo ɗin nan, ka tashi daga adalal. An ce adalal shine kufai, an tashi daga guri duk ya ɗan rushe, ya zama kango ko ya zama kufai, ba kowa. Albali kuma tsoho, baliya ba
Wanda wancan da Imrul Qais yake cewa ala im sabahan ayyuha talab.
ayyuha dalilul bali ba, ala imsa ba an ayyuha dalilul bali. Fa za'antu, sai na maraita, ma'ana sai na balaguro, na ciru an washaliha, daga ɗan tafkinta. Tafki mara ruwa shine kamar gulbi, wato tana da ruwa kaɗan kenan, shine ake kira washal. Washal shine kace ɗan gulbi. Kamishal izari, ina mai tattare gyautona, ma'ana kace ina mai zage dantse. Mu Bahaushe sai ce na zage dantse, ko na tattare, na ci ɗamara, ko na tattara wandona. To shine suka cewa kamishal izari, ina mai tattare. Wato in za ka tafiya da sauri, tunda da ai su Laraba fa a al'adarsu abin da suka fi sani shine gyauto. Wando daga baya zo musu, amma gyauto ake ɗaura. Duka waƙoƙinsu za ka ga maganar gyauto ake yi, gyauto, gyauto, da su da Indiyawa duk nan Asia gaba ɗaya, Yemen duka nan maza su suke ɗaura gyauto. Shine wanda za a ɗaura ɗamara, a ci ɗamara, ɗaure shi da kyau. To mu kuma da muka sai muke sa mu sa wando, mata su sa su kuma gyauto. Amma yadda suke ɗaura nasu nan baya kwancewa saboda sun saba. Wa faraktuha mufaraqat dalbali wa za'antu an washaliha kamishal izari rakidan, ina mai sukuwa, wato ina mai sauri kenan, rakada. Urkud bi rijlika haza mugtasalun baridun wa shara. Ila almiyahil gizari, ina yin gaggawa zuwa ga ruwa algizari mai yawa, wato in tafi cikowa, in tafi babban tafki, in bar wannan ɗan ƙaramin washal. Washal shine ɗan gulbi inda ruwa ma ya gurɓata ya lalace. To kuma ka tafi zuwa alma'il gizar, ruwa wanda yake mai yawa. Wato zai bar ya kamanta arzikin garin da cewa yayi kama da gulbi wanda ya kusa kafewa, duk yayi caɓi, yayi dauɗa. Ya kuma kamanta garin da zai koma da cewa nan kuma akwai tafki, akwai cikowar ruwa, ma'ana akwai arziki a nan, can babu arziki, sai kamanta shi da wannan ruwan. Hatta iza sirtu minha marhalataini, har sai da na tafiya marhala biyu. Marhala shine wato ka ce ka yi tafiya kamar wato wuni biyu. Wa ba'uttu, kuma na yi nisa, sura lailataini, tafiyar dare biyu. Sai da na yi tafiyar dare biyu, wuni biyu na garin, wato na yi nisa tsakanina da garin. Tara alli khaimatun madrubatun, sai ga wata hema, tanti, madrubatun wacce aka kafa ta, ga wani kafaffan tanti, tara alli ta bayyana a gare ni, na hango wani tanti an kafa shi. Wa narun mashbuba, ga kuma wuta an kunna ta, shabban naru ta kama kenan. To mashbuba maf'ulun bihi ne, mashbuba maf'ula, narun mashbuba, khaymatun madruba, an kafa hema an kunna wuta. Fa qultu, sai nace atihima, bari na je gurin da aka kafa tanti ɗin can aka hura wuta, la'alli an ƙa'u sadan, mai yiwa na je na gusar da kishirwa da take damuna. An ƙa'u sadan, sadan shine kishirwa. To ta yiwa na je gurin dan samu ruwan da zan sha in kashe kishi, ko au ajidu ala nari huda, ko kuma in samu shiriya Alan nari, a bisa wurin wutan nan, ma'ana in samu wanda zai shiryar da ni cewa ga hanyar da zaka bi ka bulle. Falan man tahaitu, lokacin da na isu ila dhillil khaymati, zuwa ga inuwar wannan hema da aka kafa, ra'aitu gilmatan ruqatan wa sharatan marmuqatan. Ra'aitu gilmatan, sai na ga wasu matasa, ruqatan masu kyan gani, min raƙa ya ruku, abin da zai ƙayatar da kai, wa sharatan da kuma alama, wato tambari da kaga alama, marmuqatan abasso abakallo, wato sun yi shiga mai kyau kuma ga su kyawawa. Shara shine ake son ai shara ake cewa kamar mutum ya sa alama ko tambari ko wani hali, ka nuna wani hali da an ganka, shine shara. Marmuƙatan abar kallo, daga ramaka, abin da za ka kalla da idon ka ya kayatar da kai. Ma'ana yana cewa ya zo ya tarar da hema an kafa ta, ga kuma wuta an kunna, ga wasu yara wato sun yi shiga mai kyau suna yin hidima a gurin. Yawa. Wa shaykhan, sannan ga wani tsoho, alaihi bizzatun saniyatun, ga wani tsoho yana sanye da wata riga saniyatun mai tsada, min sana mai haske ko kuma saniya maɗaukaki. Sana sana'u, to shine ɗaukaka. Yana da riga mai tsada, kai da ganin dama yanzu wani gurin ka je da rigar ka za a maka hukunci. Sha ga wace irin riga ka sa, in riga bata ƙayatar da mutane ba, a ce tashi malam da Allah wancan zai zauna. Tashi wancan ya zauna, saboda rigarsa ta fita ka. Shi yasa Imamu Shafi'i ke cewa hassin siyabaka mastata'ata fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu wa da'i takhashshuna fi siyabi tawadu'an wallahu ya'lamu ma tasirru wa taktumu farthasu sawbika la yaziduka izzatan indal ilahi wa anta abdun mujrimu wa jadidu sawbika la yadurruka ba'da ma takhashal ilaha wa tattaqi ma yuhramu. Yace ka kyautata rigarka in zaka shiga taro, ka samu riga ta zuwa juma'a da ta zuwa idi da ta zuwa taro da ta zuwa lacca. Ka gaice ka lacca ka tafi a haka, ka yi shi ka yawwa wani gurin rigar ka za a duba, ka yi shiga mai kyau, ka shirya sosai, saboda masu wani kallon wani da kallon ka ma zai iya sauraron wa'azin ka ko zai iya sauraron ba. Zai ce wannan abu yake wannan na ga da ganin alamar sama wannan shi ma bai shirya ba, shi kansa a cikin talauci da wahala yake, ba abin da ya shafe shi. Shi yasa ya ce hassin siya baka mastata'ata, kai ƙoƙari ka samu riga mai kyau ka ajiye ta ranar fita baki da fita taro da fita kunya. Za a ɗaura auren yakka ko ta ƙaninka, an ce kai ne wali, ka zo a birkice. Ka gani, ai a ɗauka an baka sadakin ma riƙewa za ka gani. Ko kuma za a ce a ran juma'a kai ne liman, ka fito a birkice. Ka gani? Ko kuma za ka tafi wa'azi an tara mutane, kowa ya zo ya saurari wa'azinka kuma ka zo a birkice. Ka gani? Ita fa innaha zainur rijali, ita kawan mazaje ce, bihatu azzu wa tukuramu. A wani gurin rigar ka za a kalla a ga darajarka a ga kimarka. Wada ittakhashuna fi siyabi tawadu'an, ka daina sa ya gaggiyar riga wai kai mai tsoron Allah. Wallahi alau ma tasirru wa taktum, Allah ya san me a zuciyarka, ya san me ka ɓoye. Yace fa jadidu saubika la yadurruka, sabuwar rigarka ba za ta cuce ka ba da ma takhshar ilaha wa tattaqi ma yuhramu. Indai kana tsoron Allah to sabuwar riga ba za ta cuce ka ba. Warathasu saubika la yaziduka izzatan, sannan tsohuwar rigarka ba za ta ƙara maka daraja a gurin Allah, kawai Allah ya kalli rigarka ya rubuta ma lada. Warathasu saubika la yaziduka izzatan indal ilahi wa anta abdun mujrimu. In dai kai bawa mujrimi ne to Allah ba zai rubuta wa rigarka lada ba. Inna la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ba yana duba wane ne yafi kwalli, a'a Allah yana duba zukatanku ne da aikinku. To shine kaga yake cewa ya ga wani tsoho alaihi bizzatun saniyatun, yana sanye da riga mai tsada mai kyau. Sai me? Waladaihi fakihatun janiyatun, sannan akwai shi akwai ƴaƴan itace, wa fakihatan wa abba, janiya a baɗasa wacce za ka tsinka ka dinga sa a bakinka, ko su inibi, su tufa, su ayaba, su lemo, ga fakihatan wa abba suna nan da yawa. Fa hayyaituhu, sai na gaishe shi, A sai gaisuwa, kaga mutum a irin wannan yanayi ai sai a faɗa ya gaisuwa, Allah taimake ka, Allah ɗaga daraja, kai Allah ranka ya daɗe. Malami ne ba a ce masa ranka ya daɗe. Wani ya ce to kaga da yake malamai a hanyar lahira suke da haɗe, sai a ce akrama kallah, gafarta malam, Allah gafarta malam, Allah gafarta wa malam. Ma'ana kai tunda a hanyar lahira kake, Allah ya gafarta maka. Shi ko mai mulki da yake shi mulki sai an daɗe, yanzu ka je fada ka ce wa sarki Allah gafarta ma, ai duka za ka ci. Allah gafarta musu, wato kama jawo masa mutuwa kenan. Ba wanda za ka ce Allah gafarta maka ya ji daɗi ya farin ciki sai malami. Allah gafarta malam, akrama kallah, gafarta ma, afa kallah, ana kallah, yana jin daɗi. A gani ce ranka ya daɗe. To kaga ranka ya daɗe na masu sarauta ne, Allah gafarta malam kuma na malamai ne.
Ba wani neman rahama amma kuma yi suke so.
Eh sosai, a gani. Da a nuna maka hanyar kafa sai kai haƙuri. Thumma tahamaituhu, dama haka ake, da na gaishe shi sai na koma gefe. Tahamaituhu, ya na koma gefe. In kai gaisuwa ka tsaya a gurin sai a ɗauka wani abu kake so, amma in kai gaisuwa ka tashi to ka nuna cewa kai ma ka san abin da kake yi. Fadahika ilayya, to ya gane ni ashe mutumina ne. Eh, Abu Zaid. Fadahika ilayya, sai ya kyalkyace min da dariya. Wa hasanar radda ilayya, kuma ya kyautata min ma da ba da amsa. Ce to an gaisa, kana lafiya, kai ma lafiya lau. Wa qala ala tajlisu ila man taruqu fakihatuhu, shin baka zauna ba zuwa ga wanda fakihatuhu kayan itacensa, ma'ana kayan lambu da kayan itace da kayan marmari, taruqu tana ƙayatarwa. Ga kayan itace iri-iri, gashi an kawo su inibi, su lemo, su ayaba, su gwanda, su kaza su kaza, ba ka zauna mana mu ci tare. Wata shuƙu mufakahatu, kuma kakaci da shi take sa shauƙi, ka zauna mai hira mana. Mufakaha shine a zauna ana cin kayan marmari ana ta hira, daga nan har a koma ƙarya. An ji daɗi ana masu hira masu mulki, ai daga nan ƙarya take shigowa da gulma. Kisa aka ce dama akwai ɗan maula, akwai mabaraci, akwai ɗan maula, akwai ɗan roƙo, akwai ɗan raraka. Ɗan raraka. Su masu kai raraka da masu roƙo da masu tumasanci. Tumasanci, bara, roƙo, raraka, maula. Duka waɗannan masu nema ne, amma kowa da usulubinsa. Shi mabaraci shi zai bayyana talauci, ko ya sa gulando, ko ya sa ciwo, ko ya fito cikin ƙazanta, ko ya ɗaura hannunsa a ciki, ko in yana da ciwo ya fito da ciwon nan ka gani ka ji tausayi, ko ya karye ya fito da karayar, ko yana da hannu ɗaya fito da hannu ɗayan, ko ya rasa ido ya gwale maka shi ka gani don ka bashi abu ka tausaya masa. To mabaraci kenan. Shi kuma ɗan maula riga zai sa babban riga, ya mata wanki, ya mata guga, ya mata sitati, ya mata sitati. Ya zo ya sallama da kai, ce yau ne kawai na tashi kasuwar bata ci ba yau. Ba zai nuna maka babu ba, ko ya ce ciko yake nema. Zai ma iya fito maka da 100,000 ya ce wallahi yara za ka yi asibiti ko kuɗin makaranta ne, na tara 100,000, abin da ya rage 50. Kaga tunda kaga 100 sai ka ɗora 50 ɗinka a kai. To dama ita ɗarin ta bara ce. Eh, sauransu. Ko mutum ya zo maka da mukullin mota sai ya girgiza mukullin ka gani ya ce wallahi yau tashi aka yi ba mai a motar. Kaga ba zai nuna maka babu ba, zai nuna maka mai shi ne ya dan shiga wani yanayi, sai ka tausaya wa mai shi da ya shiga wani yanayi, sai ka ce ungo.
Duk wanda aka tsaya sosai.
Dan maula kenan. Shi kuma dan raraka daga ƙauye zai zo sai ya kamo kajinsa biyu. In ya kamo kajinsa biyu sai ya cashe hatsinsa kwano biyu, sai ya zo dan wajen dan uwansa a birni. Ya je maka kaji guda biyu, in ya tashi fita sai ya fita da kuɗin kaji 10. Fita da kuɗin kaji 10, ya rarake ka kenan. Haka shi kuma ɗan kiyar, shi kuma ɗan roƙo, shi ne wanda zai zo ya ziga ka, ya kai zaki, ya kai damusa, ya kai kura, ya kai a ba cewa kura aiko. Ce ma kura, ai sai amma za a iya cewa zaki. Ka san dabbobi akwai waɗanda an faɗe su yabo ne, akwai wanda an faɗe su suka ne. Ina jin zaki yana cin yabo ko zaki, giwa, ɓauna,
Akwai kuran baki, kuran baki.
ɗawisu. Ana cewa damusa? A yabo? Kai. Kai kaji a wajen maroƙa sun ce wani damusa? Ha?
Kura zagi ne fa. Ko ka ji maroƙa suna yaban sarakuna ko masu kuɗi ko masu mulki da ce musu kuraye? Dai an farauta, yawwa, an farauta, amma to su waɗannan su ake kira maroƙa. Su kuma masu tumasanci mafi yawa abokan masu mulki ne, abokan masu kuɗi. Shi kuma za a zo maka da labarin da zai soki wani. Idan kuna kasuwanci kai da wani, za a ce Alhaji ai mutumin fa ya fara karewa. Ce Allah zauna. Allah ai ya siyo kaya ba su siyo ba, haba zauna. Ya siyo kaya ba su siyo ba. So yake ji labarin yan uwansa yan kasuwa suna faɗuwa. In mai mulki ne kuma za a ce ai ranka duk garin nan yabanka ake, dukka kowa yanzu duk masoya an ci kawai zaɓi an wuce. Ce a zauna ku kawo masa shayi. To sun iya dukan labarin da zai ɗauki hankali. In kai mai son gulma ne su zo maka da gulma, in mai son sukan wani su zo maka da sukan wani, to sai ga sun kewaye mutum. Sai a yi ta shan shayi ana karɓar labarai, a ta zuba ƙarya. To ka je da abubuwan yake na roƙon guda biyar. Kowanne da ka gani, eh? Kowanne da ka gani ana yi.
Gobe ma iya zo kuma.
To sai ake kira fajalastu, sai na zauna ligtinami muhadaratihi, saboda in ci ɗasiyar ko in ci ribar muhadaratihi, zama da shi. Shi ake kira muhadara, da ake cewa ma wane ya zo, hadara ai ya zo kenan. To muhadara shine halartar mutum, ka halarta guri don ka amfana da abin da za a faɗa. Shi yasa ake kiran lacca muhadara, ma'ana malam ya zo zai fa'idantar da mu. Sai aka cuɗe su a guri aka ce hadara yuhadiru muhadaratan, halarta. La liltihami, ba dan haɗiye ma bi hadaratihi abin da ke gabansa na kayan abinci ba. Wato kalmomin da yake faɗa masu daɗi su suka zaunar da ni, ba kayan itacen ba. Fahina safara an adabihi, lokacin da ya bayyana an adabihi irin ilimin da ke da shi, ɗimbin iliminsa, wa kashara kuma ya yaƙi an yabihi, yaƙi haƙoransa. Arabtu annahu Abu Zaid. Sai na ce, gama, ashe kai ne malam. A'a. Yace yana da na ji ilimin da ke yake zubowa, kuma ya buɗe baki zai dariya, na ga haƙoransa. Arabtu annahu Abu Zaid bi husni mulahihi, saboda daɗaɗan kalmomin da yake faɗa wanda shi dama ya saba da daɗin baki, wa qubuhi qalahihi, da kuma munin qalahihi, cin zuman haƙoransa. Haƙoransa na da cin zuma. In haƙora suka irin datti dattin nan wanda baya goguwa da makilin, shi ake kira cin zuma ko shan zuma ko cin zuma. Cin zuma ko shan zuma. Ita zuma ci ake ko sha ake?
Zafi ne yake kawo wani An ce wata ciwo ne.
Yake kawo shi? Amma kamar ciwo ne yana ga.
Wani kuma ruwan waje ne. Da yanayin ruwa. Akwai ruwan waje, akwai zafi, akwai kuma.
Eh, to shi ya ce da ya buɗe bakinsa sai na ga wannan cin zuma ɗin a cikin haƙoransa, to kuma dama ya gane malam yana da wannan cin zuma. Wa qubihi qalahihi shine qalaha, qalaha. Fa arafna, fa ta'arafna hina, sai muka gane juna, li ta'arafu. A'a. Wa haffat bi farhatani, sai farin ciki biyu ya faɗo min aka. Sa'ata izin a lokacin da na gane shi ne, to sai farin ciki biyu. Na gane malam ko malam yana da kuɗi, kaga ba za a ci nawa ba kenan. Walam adari bi ayyihima ana adfa farhan, ban san da wanne daga cikin biyun ana adfa na fi yawan farhan farin ciki ba. Wa Aufa marhan, kuma mafi cika a wajen jin daɗi da nishaɗi. Farhan farin ciki, marhan kuma nishaɗi, ka ji nishaɗi a ranka. Adfa da yawa, Aufa cikake. To wanne ne na fi farin ciki? Abu isfarihi wa abu isfarihi an dujinnati asfarihi, shin da bayyanarsa daga cikin duhun tafiye-tafiyensa, wato yayi haske daga duhun tafiye-tafiye, ma'ana yayi nasara a tafiye-tafiyensa. An bi hisbi rihalihi, ko kuma da arzikin da na gani a cikin gidansa, wanne ne zan yi farin ciki da shi? Ba'a da imhalihi, bayan talaucinsa. Wa taƙan nafsi, sai raina ta daɗaɗa min, ila an afudda, bisa in buɗe khatama sirrihi, wato murfin sirrinsa, ma'ana ina so in ji ya aka yi malam ka kai arziki, anya ba kan wani aka ɗauko ba. Wa abaduna, kuma in bugi cikinsa, in bugi cikinsa, da'iyata, in ji me ya jawo yusrihi, ya samu yalwa. Na mal usri yusra. Wa qultu lahu min aina iyabuka wa ila ainan siyabuka.
Min aina iyabuka, da ina ka komo? Summa ilaina iyabahum, daga ina ka komo? Wa ila ainan siyabuka, kuma ina zaka kwarara, ina za a dosa, daga ina zuwa ina aka kalla. Wa bimam tala'at iyabuka, da menene jakakka burgamin ka ya ce kafal da kuɗi haka? Faqala ammal maqadamu fa min Dus, wa ammal maqasidu fa ila Sus. Yace inda na gabato daga garin Dus nake, ammal maqasidu inda na dosa kuma manufata ila Sus, za ni Sus. Wa ammal jadatu, wannan wadata kuma da kaga na samu, allati asabtuha, wacce na same ta na dace da ita, fa min risalatin iqtadabtuha, wallahi wata wasiƙa ce na karyo ta, ma'ana.
Ko baka ce masa aljanna da wuta ba.